الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي كشف الحجاب من الخير البرية. الحمد لله الذي أنعم الخلق بوجودك وقبل عناية الربانية. الحمد لله الذي رزق العباد بولادة خير الوجود على الأصلية ومبعوث بأرزاقهم الأزلية الأبدية سيدنا ومولانا وقائدنا وقبلتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ‘Yan uwana masoya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kowanne da sunansa da matsayinsa, wayanda suke kallon mu a nan da wayanda suke gano mu daga nesa, musamman mutanen ƙasar Saudiya wanda na san haliya suna tare da mu a wannan guri. Wannan wata dogon gayya ce da duk daga sa'a gayyace ni, aka ce ga maulidi kuma lalle a sa rana na 'ya'yanka ne. Na ce to babu makawa, ko da muna da wasu ayyukan to mu shigo Kano mu sauke wannan nauyi cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rayuwar mu kowa ya sai take, ana gamawa don a fara ne. Yanzu a yau mun shigo Kano mun yi wasu abubuwa tun safe ko tun rana muke gabatar da kaza da kaza da kaza, kuma yau sai mun bar Kano dole, kuma sai mun ƙara dawa yau komai dare. Haka rayuwa take. So gobe ko mu kama hanya mu yau tafiya kusan awa 17 ya wuri ko haka za mu yi ta wuri guda ce. Kullum a rayuwa haka take, sai dai abin da aka samu muna fata ya ƙara mana muwafaka cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wayanda suka shirya wannan maulud da wayanda suka taimaka musu ta kowane irin ɓangare, muna fata Allah ta'ala ya ƙara inganta a imaninsu. Akwai shugabar ambato ta Riyadu ta mata, sai da Maryam ko ita ma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara karɓar ayyukanta kuma ya inganta lafiyarta da tunaninta a cikin dukkan ƙaunar take wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa duk inda aka kashe misalin ƙwayar zarra, misalin dutsen Uhud, ya maye gurin na alkhairi. Kullum ina zo irin wannan maulidin wanda na ga cewa mafi aksarin mata ne, to na kan ba su ƙarfin gwiwa da wasu abubuwa. Me ƙarfin gwiwa? Shine na farko na kan tina musu
Allah cika muradi. Allah alaihi wasallam.
Don cikar muradin shugaban halitta, cewa sun gane kansu. Ana cewa man sana'a ilaykum al-ma'ruf fa kafi'uhu, in ji manzon Allah. Wanda duk yayi maka abin kirki to ka gode mishi.
Alhamdulillah.
Ka gode mishi. To idan ka ɗauki duk wanda ya mana wani abin ƙwarai, ko mun gode mar ko mu gode mashi ba, za ka ga cewa bai kai manzon Allah ba. Ko Allah yana cewa mana wa dhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ku tuna ni'imar Allah da ya a gare ku. La ilaha illallah. Lokacin kuna abokan gaban juna, wanda kowane kabila ka ɗauka haka ne. A da mai nasara shine wanda ya fi kowa ƙarfi, ka danna kowa, ka zalunci duk wanda ka ga dama, matuƙar kafi ƙarfinsa. Sai ka ga kabila da kabila an shekara 40 ana fada akan kwan kaza ko nonon raƙumi, shekaru ɗaruruwa ma. To shi ne Allah ke tuna mana lokacin da muna abokan gaban juna, fa'allafa baina qulubikum, sai zo Allah ya sanya tausayi a tsakaninku. Ta yaya? Shi ta hanyar ako manzon Allah.
Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kuna kan gabar shiga wuta, fa anqadhakum minha, sai manzon Allah ya tsamo ku daga cikin ta. Akhirul hujjat ko yana cewa misali na da ku al'ummata, misali na da ku al'ummata, inji manzon Allah, ya ce kamar mutum ne ya haka wani rami, a cikin ramin sai ya zuba manya-manyan itatuwa, sai ya zuba musu fetur kuma ya sa wuta. A cikin wannan wutar kuma sai ya dinga kafa karafuna, sai ya zama to dabbobi da irin malam buɗa mana tafi ko suna faɗawa ciki, suna mutuwa, suna ƙonewa. Sai wani mutum kuma daban ya zo ya tsaya akan bakin wannan wutar, sai ya dinga kaɗa wa'annan dabbobin, yana kama waɗansu yana hana su shiga. Tsuntsaye da ƙwari kuma sai ya dinga kaɗe su da tafinsa yana hana su faɗa. Annabi alaihi salam ya ce fa ana akhidun bi hujzatikum, ni ne mai kama wato riganku ko mayafinku ko jikinku na hana ku shiga cikin wannan wuta din, in ji manzon Allah. Da haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama samuwarsa ta hana mu mu zama ɗan wuta. Ya za mu godi Allah? Na in ka ce mu dawo a matsayin al'ummar manzon Allah, sai muga cewa al'ummatan baya da idan najasa ta taba jikin mutum, to yadda zai yi ya wanke wannan najasar shine ya samu dutse ya dinga gurzawa har sai jini ya fito. A ce yanzu ki ɗauki yaro ya miki fitsari ko ya miki bayan gida a cikin ko, to sai kin samu dutse kin goge gurin har jini ya fito, shine tsarkin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In abun ba ya fito haka ba, ya za yi? Amma da ya zo sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce a iburwa a wanki, yana yi gusalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil ghulam. In yarinya ce jaririya ma ta yi muku fitsari, to ku wanke gurin. In namiji ne ma a yayyafi ya isa. Saboda karamci irin na manzon Allah, saboda karamci a da yanzu a nan ɗin kawai mutum ɗaya zai laifi, sai ga Allah ya saukar da dutse a sama mai ce wallahi duk sai mun mutu saboda laifin mutum ɗaya, kuma babu wanda ya isa. Ba wai ni abin ta da hankali ba wai wanda suke laifin ka, a har annabawansu in Allah ya ga dama sai ya taba. A 40 sanatan nan yatimuna fil ard, ba hada annabi Musa ba shi ya laifin now, amma shekara 40 suka ɗimauce suka rasa hanya. Shi kansa annabi Musa a cikin wannan batan hanyar ya mutu. Misali a ce nan Kano, Allah ya kiyaye, an kore ku ko ta kama da wuta, dole sai kun fita, a ce ku tafi wani garin, sai kun je kun yi kamar shekara kuna tafiya a kafa, sai kun ƙara da Kano. Kuma Allah ya ce ka ku zauna gurin, sai ku ƙara fita, sai kun yi tafiya shekara 2 3, sai ku ƙara da Kano. Ko kuma a yau kun fita, gobe ko kun da Kano, jibi kun fita kun ƙara dawa, kun kasa fita shekara 40. Wasu al'umman sai kaga cewa kwano suke tawayewa, mudu in za a auna maka abu sai a ɗan sa hannu a ya fice gefe. Akan wannan Allah ta'ala yi musu azab, duk ya halaka su, baya buƙatar su. Wasu kuma sai kaga cewa a'a, mata ne ke wadatuwa da mata ƴan uwansu, maza su wadatu da maza ƴan uwansu. Na'am, ina mai kayan sauti yau gashi nan. Allahumma salli ala nabiyyi rahmat. Duka wannan abin suke yi, Allah ya ce ban yadda ba, ya halaka su duka. Kaga annabawa sun fusata, suna rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Kuma haka Allah ya masa annabi Nuh, kowa sai da ya mutu, kowa. Waɗansu kaga sun fita wajen gari ko saboda garin yayi zafi, sai a ce ai ga hadari nan a can mun gani cikin daji za a yi ruwa, suna ta munna, hadha aridun mumtirna, hadari ne ruwa za a yi. Allah ya ce bal Huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulli shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinahum. Kai wallahi iya tattalin azaba malam. Haka Allah zaka ga ashe hadarin da ya taru garwashi ne zai dinga karyewa yana danna mutane. Wa'yansu a aiko musu iska ta dinga tsitsinka naman jikinsu tana faffasa kashinsu, haka duk za su mutu, tana buga su da duwatsu. Mutanen Annabi Salihu mutum ɗaya ne ya kashe taguwar ƙuddaru, amma masifa ta shafi kowa. Karama kallahu. To in ka ɗauko laifin da ake zamanin Annabi Nuhu, da na zamanin Annabi Lutu, da na zamanin Annabi Shu'aib, da na zamanin Annabi Salihu, da na zamanin Annabi, da wanda duk zaka tuna, sai ka ga ba abin da ba a yi a wannan lokacin. Haka ne? Babu. Kai har da ƙari ma. Dan Allah masoya manzon Allah su shiru, ai shiru ko. Babu laifin da ba a yi. Amma Allah sai ya duba mai gidanmu sallallahu alaihi wa sallama. Kana nufin ba zai iya halakar da kai ba ne? Kai wasu ma da suka buƙasaita ma zuwa suke suna cewa wai in dai abin da yake faɗa daga Allah gaskiya ne, to a saukan musu duwatsu daga sama. Allah ya ji su, sai ga magana daga Allah yana ai ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai iya musu azaba ba matuƙar kana cikin su. Ka duba wani abu. Su wancan annabin na cikin su aka dinga gigita su, har shi annabin aka wahal shekara 40. Amma shi kuma namu tun da yana cikin mu Allah ya ce ba zai iya mana azaba ba. Ba zai ba. La ilaha illallah. Duk abin da ake aikatawa sama na ƙoƙarin kwacewa ta danna ƙasa, amma Allah da ya kalli mai gidan sai ya ce ba dan kai ba, laulaka, ba dan kai ba da na wulaƙanta su, da na hana ruwa ya sauka daga sama, na saukar musu da zafi kuma, da na hana tsirrai su daga ƙasa, ba dan kai ba da na hana 'ya'ya su bi iyayensu, ba dan kai ba da na sa mata sun kangare mazajensu, da azaba ce, ba dan kai ba da na hana su ƙoshi ko in janye musu tallafin ɗanɗano, ka sa abinci a bakinka ka ji ba dan kai ba sai in hana su gani ko hana su ji, ba dan kai ba sai mutum ya tashi ya kasa tafiya, ba dan kai ba sai mutum wato ya je ya tsugura kuma ya kasa zubar da cikinsa, ba dan kai ba sai sa su ta amai, duk nau'in azaba Allah ya sani. Amma ba dan wannan annabin ba. Sai ka ji yana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta wa duk wanda ya shirka da shi, amma in ba shirka ba ne Allah zai gafarta wanda ya ga dama. A wani gurin kuma sai ka ji na watubu ila Allah jami'an, ya ku mu'mine ku tuba zuwa Allah baki ɗaya, la'allakum tuflihuna, za ku samu rabauta ba komai. Kai wani zubin kana saban ko kana saban amma rarrashin ka ake zuwan yafe ma. Sabanin wata al'ummar mutanen Annabi Musa ko me suke da Allah yake ce musu faqtulu anfusakum, sun nemi a gafarta musu. Allah ya ce zan yafe muku, amma sharadin tuban naku faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Mai gaskiya ya kashe makareci, mai ɗaukaki ya kashe makaskanci, mai mutunci ya kashe mara mutunci. Yanzu irin wannan ka'ida za a sa sai da ce kowa ya kashe kansa. To mai mutunci na? Amma saboda manzon Allah kowa sara yake shi dan aljanna ne. Kana saban amma Allah yana qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi.
Amin.
Kaji wani magana mala da ya musu ya ku bayina alladhina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka wuce gona da iri gurin saba mu, kar ku yanke ƙauna da rahama Allah. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, shi mai gafara ne mai jin kai. Wato bayan an yafe ma sai a ce kuma ga wani abu.
La ilaha illallah.
Saboda waye?
Saboda manzon Allah.
La ilaha illallah. Sai ka ji a wani gurin yana gaya maka walau annahum, da a ce cewa su dukansu halitta ta ke kawai ma in zalamu anfusahum, Sanda suka zalunci kansu, wato na hana suka ƙi bari, na ce ai suka ƙi, kuma suka tabbatar da cewa sun ƙi ne da gangan, kuma sun na ce ai a bari sun ƙi bari da gangan, sun tabbatar sun yi haka, to ja'u ka sai su gudu gurinka kuma. Fastaghfirullah, ce muna neman gafara Allah a gabanka. Wastaghfara lahum rasul, sai ka ce in ƙyale su ka in taba su. To bayan na yafe musu ma sai na ba su wani kyauta ta musamman, saboda sun yadda ka isa, sun yadda ka kai, sun yadda ina yi da kai, sun yadda kai ne gatan su, sun yadda kai annabi na ne, sun yadda kai jagoran su ne, sun yadda kai hasken su ne, sun yadda kai rahamar su ne, sun yadda kai ni'imata ne, sun yadda kai ƙofar shiga zati na ne, sun yadda babu wani annabi bayan ka, sun yadda kai ne ka san daidai, kai kake aikata daidai, ko wani yayi daidai ba irin daidai ka ba bai daidai ba. Wanda ya kama ka shi ya kama Allah, wanda ya san ka shi ya san Allah, wanda ya bi ka shi ya bi Allah, wanda ya girmama ka shi ya girmama Allah, wanda yayi da kai yayi da Allah. Muhammadu Rasulullahi. Fa'idal gurbil muhajjirin ila jannatin na'im. Wannan annabin muke da shi. To idan muka haɗu aka ce ya zami mu gode wa Allah da Allah dan annabi, akwai abu da maulidi? Na sa duk wanda ya shirya maulidi masoyi ne. Ban son tsawaita magana, amma da wannan ni'imar da rahama kurum ya isa mu so annabi, ya isa mu maulidin manzon Allah. Wani bawan Allah, wani yaro ne, matashi ne, irin yan bana bakwan nan ko ana cewa yan duniya ko, wato shi yaron irin wato dama dai dan sharholiya, yau Abdul zai fi ganewa, ɗan sharholiya kawai, wanda duk abin da aka samu to za a je a kashe wa 'yan mata ne, a je a sai kayan maye kuma a cika ciki da su. Sai kuma mahaifinsu ya rasu. Da mahaifin ya rasu sai aka bar mashi dukiya mai yawa. Kaga ai ƙofa ta buɗe haka, sai ya kwashi abin da ya kwasa, uwa tana kuka, kullum zai je ya dawo mata abuke. Rannan ya je ya dawo, sai ya samu a layin gidansu ana maulidin manzon Allah, babu hanyar da zai wuce. Yana zuwa ya tsaya cikin motarsa, hankalinsa a tashe, kawai sai kwantar da kujera ya kwanta a cikin motar. Yana kwanciya sai ya ji an fara sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. A'a, sai ya taso haka ya ga me yake faruwa ne. Sharifi a zauna ba komai. Sai ga kowa ya miƙe ana sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. A shi ma a shirya da aski, sai ya fito da ya tsaya. Sai wasu mala'ikun suka zo suka tsaya farare a gabansa, suka ce a ƙyale shi, wannan jiya ya je maulidin manzon Allah, ya je maulidin annabi. Wannan kissan yaron yana nan a yanzu a duniya, ba wai mutuwa ba. Aka ce wannan jiya ya je maulidin manzon Allah, a kai shi aljanna. Da aka ja shi aka kai shi wata irin ƙorama, ta kan ƙoramar suka taka suka shiga wani irin ƙaton gida. Ana shiga gidan sai ga gidaje dogaye, gidaje dogaye ga suna ko ta ina. To sai aka ce a cikin wannan gidajen ya zaɓi ɗaya. Shi kuma wato kamar yadda na gaya muku masoyin 'yan mata ne. Aka raba kala dan manzo Allah dan yi mana afuwa mu gama. Eh, za mu gama dan Allah. Wato ina da sharhin da zan yi akan ya ake zuwa gurin maulidi. Shi maulidin manzon Allah idan ka zo aka raba kallahu, wallahi kana zuwa neman gira wani zuwan karsa ido. Shi sa in za a zo kar ka damu da sa kaya, kai wanka, kai kaza, ba shi ba ne muhimmi. Almuhimmi shine da wani tarbi zan je, kuma salati ne zan wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. In ana faɗar annabi ba, misali yanzu idan liman yana huɗu ba ranar juma'a ko sai wani yana surutu ana huɗu ba, to kai da kace masa yayi shiru, kai ne baka da sallah. Ba a ca yayi shiru, kawai da shi ba a faɗa. Zan ƙara sautar kisa, amma wannan abun yana da muhimmanci. Har garin hanawan mazala bai taɓa hana wani da tsawa ba, ka ayo kowa tsawa, ka ƙyale mutum shi da kansa zai gane bai kyauta ba. Bari baka misali, annabi alaihi salam ya taɓa cewa idan ɗayan ku yayi atishawa ko falyahmudullah, ya gode wa Allah. Wanda yake kusa da shi kuma sai ce yarhamukallahu, Allah ya baka rahama.
Shi kuma sai ya maida masa daga farallahu lana wa lakum, ko shine kaida, Allah ya mana gafara da mu da ku. To wani sahabi ya musulunta, ya ji wannan hadisi, tunda su ba irin mutanen mu ba ne ne zamanin, ba irin mu ba ne, su suna ji ne don su aikata ko. Yanzu da za ga mutum ya tara karatu, amma da shi ake gwagwarmaya gurin yaɗa ƙarya da sharri. Su in sun ji duk ƙanƙantarsa za su aikata. Da haka sai ya ji wannan, amma bai jin ana sallah ba a magana ba, bai sani ba. An zo an fara sallah, sai wani ya atishawa, sai ya ce mishi yarhamukallah, sai wancan nan ya marshiru, sai ya ƙara cewa yarhamukallah, sai ya marshiru, sai ce ina yarhamukallah, ba za ka ce gafara Allah lakum ba. Sai gaba ɗaya masallacin ya ruɗe, subhanallah. Sai ya gane bai kyauta ba, ya ce tsoro yake ji ma a idan da sallar nan, saboda annabi zai mishi faɗa, haka yake ɗauka. Ya ce amma ana idan da sallar nan, sai mazala ya ce Mu'awiya, wannan ibada ta musulunci ta sallah ba abin da yake inganta a cikinta daga Qur'ani sai tasbihi sai kabbara. Sai ga annabi ya juya ya ci da azkar ɗinsa, ya ce kai, ban taɓa ganin wanda ya kai annabi ya koyarwa ba. Ya ɗauka zai ce wa farin shiga, ba haka ake ba. Da haka ba a gyara barna da barna. Idan wani ya surutu a gurin mota ta kuma su kai mashi hayaniya, duk me kuka yi? Na fata an gane. Na Bahaushe ne irin wannan, wai wanda ya man kankara sai dai mani ta ce ko shi Allah ba haka yake ba, manzo Allah ba haka yake so ba. Idan yanzu in na zage ka, Allah ya kiyaye, kai ma sai ka zage ni, duk me muka yi? Na a littafin ka na zunubi za a rubuta zagi, ni ma za a rubuta min zagi. Amma in ka zage ni sai ne haƙuri, kai za a rubuta maka ka zage ni, ni kuma za a rubuta ma wane ya yi haƙuri. Wani zai ga in ka zage shi bai rama ba, wai kamar ka cuce shi ne. Ƙarya ne. Babban nasara shi ne a zage ka kai don kamar ba a yi ba. Wannan harshen ba a yi shi don yi wani abu ba salatin annabi ba. Mutum ya zage ka, kai wa annabi salati, la ilaha illallah, billahi alazim, inda za a buɗe ma abin da ka samu, hankalinka ba zai ɗauka ba. Sai da Bakar Siddiq ya ce wata ran ina tsaye da wani mutum yana zagi na, sai ga annabi ya fito. Sai na ga annabi yana ta farin ciki, yana ta fara'a, yana ta fara'a. Na ce ya Rasulullahi, fara'a yake ana zagi na. Yace kawai sai na rama zagin da mutumin nan ya min. Sai daga annabi ya burkice fuska, hankalin sai ya tashi, zai juya ma ya bar gurin. Sai da bishe ya Rasulullahi, mutum na zagi na kana fara'a, ni kuma na rama na ga ranka ya ɓaci. Yace sanda yake zagin ka, mala'iku ne suke rubuta ma lada, suna maimar da martani, suna rubuta maka lada, shi kuma suna maimar da martani. Yace amma kana rama sai na ga sun bar gurin. To shi ne da haka yan sai mun kiyaye, mun tuna duk yadda wani zai wulaƙanta ka, bai kai masallacin annabi. Amma a cikin wannan masallacin wani zai yi fitsari ko duk muna karanta hadisi, sai da dan Allah a zauna, ayi mun afuwa, dan Allah ku zauna. Yana karanta, yana fitsari a masallacin manzo Allah, wata suka yi kansa suna kai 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 bari. Annabi ya ce ku jale shi ya gama. Sai da ya gama, sai annabi alaihi salam ya ce ku zuba ruwa ku wanke gurin. Aka zuba ruwa, ya ga annabi ya juya ya tafi, sai ya bi shi. Ya ce ya Rasulullahi, shikenan ba wani abu. Kai wallahi tallahi annabi kirkin ka ya kai. Ya ce Allah ya yi min rahama, Allah ya maka rahama, kuma kada ya kowa rahama bayan ni da kai. Saboda ɗimaucewa da ganin irin halin manzo Allah. Annabi ya juyo ya yi murmushi ya kalle shi, ya ce ya kace takaita abin da Allah ya yalwata shi, ai rahama Allah ta wadaci kowa. Shikenan gyaran da Allah ƴan uwa, da Allah nan gurin maulidi muke da manzon Allah, so sai mun kiyaye harasan. Annabi na cewa mutane ba za su haɗu a cikin ɗakuna daga ɗakunan Ubangiji ba, nan ɗakin Allah ne muke ciki, tunda annabi ake faɗi. Illa nazalat alaihimus sakina, sai nutsuwa ta sauka a gare su. Wa gashiyatuhumur rahma, rahama ta lallabe su. Wa haffatuhumul mala'ikatu, kuma mala'iku su kewaye su. Da haka yanzu nan ya kamata mu ji nutsuwa, mu ji rahama, mu ji mala'iku su kewaye mu. Za mu ƙara su kisa wancan yaron ko matashin nan. Sai ya hango wani katon gida dogo, wato tsawonsa har ya shiga cikin gajimare. Sannan ga 'yan mata ta ga su lalle ko kyawawa. Sai ce shi wannan gidajen duk baya so, wancan yake so.
Sai aka ce mishi wancan gidan na wanda ya shirya maulidin ne, amma kai a wa'annan zaka zaba. Ana faɗa ma kawai sai farka. Yana farka sai ji ana addu'a, an tashi daga maulidi, shi ma ya shafa ya tafi gida. Sai ya samu mahaifiyarsa, ya ce hajiya shaye-shaye ya ƙare, neman mata ya zo ƙarshe. Ta ce me ya faru? Ya ce na ga abin yi, wallahi maulidin annabi zan shirya. Yanzu kowane shekarar shi ake shirya maulidin annabi. Da haka duk wanda shirya maulidin manzo Allah abin ka ce a shi murna ne ko? Ka ji shi wannan masuna wa kullu man jada bi shay li mawlidil muqtar ay karahmatan li ayri ay fa innahu kama wali. To irin wannan ne duk wanda ya kashe misali sulai ɗaya dan shirya Maulidin Manzon Allah, to Allah ya ɗaukaka matsayinsa zuwa waliyinsa, wato masoyin Allah kenan, saboda kayi da wanda Allah ta'ala yake so. Da haka ƴan uwa, abinda zan cika da shi shine kamar yadda nace in na ga mata na shirya maulidi, na ɗauko godiya general yadda ya kamata ya godewa annabi ne. To amma godiyar mata ya kamata tafi yawa dama ko? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu ana binne ku da rai da rai, ba wai dogon misali ba ne. Sai da Umar bin Khattab yana cewa yana cikin wanda sun binne, ya binne yarsa da rai, yarsa ta cikin sa, ba da san me zai ba, yana haƙa ramin ta ga wato da tukura tana taɓa girma sa zo tana karkadewa, amma sai da ya binne ta. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ay misuhu ala hunin aw yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumu. Haka suke yi. A'a, a wani kuraren sai ya dan matsayin annabi ki daina wannan abin nan. Duk wanda zai iya hargitsa maulidi ne. In ana faɗar annabi shi kadai ake saurara, kyautatawa ne, amma sai ka san lokacin yin ta. Da yawa muna buƙatar mu sanya ya ya kamata mu zauna gurin ina faɗi. Ni da ka je mu da ka tashi baga an ba wani leda ba, sai dai mutum ya fita ko da je gwaci da ji a je a fashi, saboda zai iya janyo garin neman gira marasa ido. Ina faɗar wannan magana. Wa'anda fa Allah ya daka wa tsawa su daina ɗaga murya a gaban manzon Allah sun fi kowa cikin al'umma. Sai na Abubakar da Umar ne. Kar ku ɗaga murya in annabi na magana. In ana faɗin ko annabi na kanka zama a ƙasa salati kawai kake yi. In za a raba wani abu a je baki da duk wanda zai fita a bashi. Muna buƙatar sanin wannan. Amma in aka zo ana raba ruwa ko ana wulla abu ko ana magana da juna, a'a, komai ai kafin a fara maulidi ko bayan an tashi. Ba a hana ka raba abu ba, amma ba filin Maulidin Manzon Allah ba. Ko ina ga yan duk inda naje a daina, saboda yanzu muke magana da mala'iku muke tare, rahama Allah tana tare da mu. To da kar a ji sautin mu kuma kar ni wani motsi ba cikin manzon Allah ba. Kyautatawa ne ba da wani abu gurin maulidi, amma a san wani lokaci ya kamata a raba. Allah ya ba mu dacewa. A ce akwai wanda za ba a certificate da girmamawa ko? To shi kenan. Amma dai waccan godiyar ba zan iya kawo ƙarshe ba, kamar kallahu a raba hankali ake, sai ka fara magana sai wani abu ya shigo kuma. Yawwa. Amma dai lallai mata ku gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko an yi wasu guraren zaka ga zuwa ake a dinga ɗaure mata a cikin garken dabbobi. Wani yayi bincike ya ce wai ya gano mata sun fi mutum, a sun fi dabba amma ba su kai dan adam ba. To sai ya yi musu ɗaki a dinga wullasa a ciki, ɗakin ma mai duhu, taga za a wulla musu abinci. Saboda tsabar yin hankali mutum yana magana da komai. Wani guri kuma ba a ba su gado, ko kuma idan kamar yanzu a ce mahaifinka ya rasu, to dukkanin matansa ko sun kai 100 matanka ne banda uwarka. Aka yi lokacin da kawai mutum ko a irin nan haka an yi, in mace na tafiya akan hanya kawai kaga taimaka sai ka ce ke na aure ki, kawai ka kama ta ka tafi gida. In ta kwana gidanka kake ɗauka da safe abinci zai baki, fatanya zai baki tafi gona, wallahi a can nake nemo abinci kamar kuma ki nan noma. Idan ko kin tawo hanya wani ya ganki ya ce na aure ki, sai ki ce ni matar wane ce. In ya fi ƙarfin wane to shi ba ki zama matarsa, in bai fi ƙarfin sa ba to sai ya ƙyale ki. A karfa karfan gaske a haka ba ake rayuwar. Amma duka manzon Allah ya zo ya tsarkake, ya ce mata mutane ne, bayan mutane suna da daraja, bayan daraja ma suna da wani zaɓi a cikin rayuwa na musamman a matsayinsu na iyaye masu haihuwa. A ba su gado ko a matsayin mata ko a matsayin iyaye. Duk mazala ne ci a girmama su. Kai ɗa da aka haife ka kowa ya kai, idan za ka kyautata wa mahaifanka da mahaifi da mahaifiyarka, to sai ka bi mahaifinka An ka bi mahaifinka sau ɗaya, to sai ka yi bi mahaifiyarka sau uku. An gane? Wani da ke cewa Rasulullah man abarru, wa ya kamata? Dan Allah sai da ki zauna. Dan Allah ya haƙuri, ayi haƙuri, ya zamu tashi. Wa ya kamata in bi? Wannan karatu ne da ya kamata ku yi ƴaƴanku, mazala ne faɗi. Duk ɗan da bai bi mahaifiyarsa ba, billahi azimi babu shi ba manzan Allah. Wani sai ya ɗauka cewa a na zo kaza, na yi kaza, na yi madal. A'a, akwai uwa ba a gaban ka. Ya ce ya Rasulullah man abar, wa ya kamata in bi? Manzan Allah ya ce mahaifiyarka. Ya ƙara dawowa ya ce summa man, annabi ce mahaifiyarka ne. Ya kuma dawowa sannan wa? Ya ce sannan mahaifiyarka. A karo na huɗu sai ce to sannan mahaifinka. Malamai da suna fakkin wannan hadisi sai suka ce wato kamar in za ka kyauta yanzu, idan ka ba mahaifinka 5,000, to lalle ka je ka ba mahaifinka 15,000. Wannan ba zaɓi ba ne, annabi ne saka. In ka wanke kayan mahaifinka sat ɗaya, to halarar Allah na jiran ka wanke na mahaifinka sat uku. Ka'ida ne. In ka sayo mahaifinka babur, to ana nan ana jiran ka sai ka sayo mahaifinka daidai sau. Amma dukan mazaje ko kama ba mu kiyaye wannan ka'ida ko in ka ɗinka mahaifinka riga ɗaya, sai ka ɗinka mahaifinka uku wallahi. Duk manzon Allah ne ya ƙara ya tsara wannan tsarin. Ba ku gode masa ne? Mata, ban ji kuna cewa alhamdulillah ala rasulillah ba. Duk manzon Allah ne muku wannan. Ya ba ku wani irin gata. Bari in magana na ƙarshe. Annabi alayhi salam yake cewa tun daga duniya na shigar da ƙara a gaban Allah akan mutum biyu. Wato akwai shari'a da za a yi ta ban mamaki. Wanda zai karɓe ka shi ka ƙara. Ƙaran wa kace ya Rasulullah? Yace wanda ya cuci mutum biyu, ko maraya ko mace. Ko maraya ko mace. Yace ni zan tsaya musu a gaban Allah. Wato shi ne lauyan mai shigar da ƙarar, kai ka san ba za ka sha ba wallahi. Yace duk wanda ya cuci mace ko ya cuci maraya, to ni ne zan tsaya wa macen, zan tsaya wa maraya a filin kiyama. Maraya kuma annabi ce kala biyu ne ko? Akwai maraya wanda za a mutu a babbar dukiya mai yawa. Ya ce ku je ku tsaya a kanta, ku raba musu gwargwadon abin da Allah ya ba su. Akwai marayan da za a mutu ba a babbar komai ba, sai ce wannan nawa ne, ku ban mun, la ilaha illallah. Wato ni da masoya na kenan. Sa ba mai kula da maraya sai masoyin manzon Allah. In kana saboda marayun makota, wallahi kai masoyin manzon Allah ne. Amma in ka ga zuciyarka kashe baka damuwa da maraya, ba ruwan ƙarshe baya gaban ka, alaƙar ka da annabi ce nisa. Allah ta'ala ya kiyashe mu tabewa.